أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka na Masjid Al-Awwabin, wanda shine 11 ga watan Dhulqa'ada ko wannan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 2025 miladiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarkar rayuwa, ya ƙara mana ni'ima, ya kuma mana jagoranci cikin dukkan ayyukan da muke na alkhairi, ya amsa mana. Ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna nan dai a za mu tashi sabon sura kenan, sura ta 27, suratul Namli. A satin da ya gabata mun tsaya aya na 26 ƙarshen shi. Yau za mu tashi sura ta 27, shine suratul Namli. Suratul Namli dai sura ce wacce take idan ka jero lissafin Qur'ani daga farko suratul Fatiha, Baqara, har za ka tuke a suratul Naml, ita ce sura ta 27. Sura ce makiyya, wato mafi yawancin ayoyin cikinta an saukar da su ne gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa wato Madina kenan. Tana da ayoyi 93. Mafi girman saƙon da take isarwa shine tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wataala da kuma imani da sauran manzannin da suka zo gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine izina ga Larabawa, duba da cewa suna da sane da wasu labarai na annabawan da suka shuɗe, inda suka gazgata waɗancan annabawan, haka ake so su gazgata wannan manzo da ya taso daga cikinsu. Suratul Namli tana ƙunshe da ƙissoshi masu banƙaye da abin al'ajabi. Daga ciki akwai ƙissan Bilkis, wanda ita ce ƙissa ɗaya tilo da aka kawo shi a wannan sura, kuma daga nan ba a ƙara kawo shi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi a wannan sura mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon fahimtar daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة هم الأخسرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin. Wannan su ake ce ma huruful muqatta'a, kamar yadda muka sha bayanin ire-iren su a baya, cewa magabata sun kasance idan sun karanta waɗannan harufa ba sa fassara su, sai dai sukan fitar da wasu daga cikin fa'idodi da za mu iya fahimta daga cikin waɗannan harufa da ake ce ma huruful muqatta'a. Saboda duba da cewa mafi yawancin waɗannan harufa idan an kawo su, abin da ke biyo baya shine bayani game da Alkur'ani. To suka ce akwai fa'ida. Fa'idan shine ana ƙara ainihin ƙalubalantar Larabawa game da abin da aka nema a suratul Baqara su kawo ko.
Shine su kawo kwatankwacin Alkur'ani, tunda suna gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kagowa yayi, ba Allah ya masa wahayi ba. To su ma su yi amfani da harufa kamar su ta da sin wurin kawo irin nasu Alkur'ani. Kaga ijaz ne ake musu, gajiyar da su ake da waɗannan harufa. Wasu malaman suka ce daga cikin fa'idan da za mu gane shine ana ƙara janyo hankalin Larabawa zuwa ga Alkur'ani, domin a maganansu ta yau da kullum ba su saba a fara magana da harufa ba. Larabawa suna huɗuba, suna khutaba, suna maganganunsu na nasar, suna wasu abubuwa da yawa daga cikin abin da ya shafi maƙala da suke yi, amma ba su san cewa za a fara magana a fara kuma da harfa ba. To shi yasa idan suka ga Qur'ani ya sauka ko wata sura an fara ta da harfa, sai su zo su saurara, ko ba dan imani ba, a'a dan su ga wani abin da ya burge su a yarensu. Duba da ɗan adam, ko da a ce an samu bambancin addini ko, amma idan akwai yare ta haɗa, sai ga akwai wannan kishin yarantaka ɗin. To da haka idan suka ga surori irin wannan, irin su Yasin, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim Sad da sauransu, in dai za a karanta sai Balarabe ya ɗan zauna ya saurara, domin kawai abin na burge shi, za a fara magana an fara da me harufa. Wannan kuma zaman da za su yi na minti 1 ko minti 2 su saurara, sai Qur'ani ya janye hankalinsu, sai ya zanto wani abu ya ɗarsu a zuciyarsu na imani. Ƙarshe su tafi su dawo su imani, wasu ma a nan take za su imani ɗin. Kaga wannan duk ijaz ne na Alƙur'ani. Kuma za mu gane a wannan sura ma bayan Allah ya ce ta sin, wanda ke wannan ta ɗin zaka ja ta biyu ne, ta sin. Sai Allah ya ce tilka ayatul Qur'an, waɗancan ayoyi ne na Alƙur'ani ake karanta muku a baya, kamar yadda kuma za a karanta muku a yanzu. Wa kitabin mubin, kuma littafi ne wanda yake mabayyani, wato yana bayanin kanshi da kanshi. An gane ko? Shi yasa mafi girman inda zaka fahimci Alƙur'ani shine Qur'ani ya fassara maka kanshi da kanshi. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an kenan. An gane ko? To kaga wa kitabin mubin littafi ne mai bayani, babu wani abin da zai shige maka duhu face in kai haƙuri za a zo nuri kuma ya fayyace maka duhu. An gane ko? Hudan, kuma Qur'anin shari'a ne, wato yana bayani na abin da in ka ba za ka shiryu. Hudan ne ai hadi, kaga shi shari'a ne mai shiryarwa. Wa bushra, kuma bushara ne ga waɗanda suka bi shi, su ne wa lil mu'minina, su ne mu'mine wanda suka gazgata Alqur'ani, gazgatawa na imani da kuma gazgatawa na aiki. Allah ya sanya mu a cikin su. Kama an ce suwaye mu'mine wanda suka gazgata Alqur'ani, sai Allah ya ce alladhina yuqimuna as-salah, su ne wanda suke tsaye da sallah. Kaga an ce wanda suke tsaye da sallah su ne wanda suke tsaye da sallah yanda aka sa su. Yasa ba za ka ji an ce a sallah waɗanda alladhina yu'adduna as-salah ba, amma a wurin zakka an ce allazina yu'tuna zakata, domin ka ba da zakkan. Amma akwai yanayin da zaka ba da zakkan lokaci bayan lokaci da duba da abin da kake da shi na nisabi ko kiman abin da kake shi na dukiya. Amma ita sallah ko kowa yanda ake so ka yi haka ake so na yi, haka ake so su yi. Yasa aka kawo shi da alƙiyam, domin shi tsaye da sallah ba shi da ɓangare, sai an kawo shi cikakke zama an tsaye da sallah. Kaga da an ce ba da wato yin sallah ne, ko wanda suke mika sallah ko wanda suke sauke sallah, sai a ce to ana iya sauke ta da sarrai, ana iya shigar da wani abu a ciki. Amma daga suna tsaye da sallah aka ce an tsaye da abu, kaga abu ne yana da me ana tsaye da shi ne a cikakken shi. Shi yasa ita sallah ana buƙata ka yi ta ta zama sallah in ka yi ta yanda aka saka ko. Shine wanda suke kiyaye rukunanta, suke kiyaye mai sharuɗanta, suke kiyaye mai farillanta, suke kiyaye sunnoninta gwargwado. Wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakka. Wannan suna ba da zakka na wajibi na dukiya, kuma suna ba da zakka na me, na mustahabbi. Zakka na wajibi shine in kana da kiman abubuwan da ya wajabta a fitar da zakka a cikin su, to wajibi ne ka ba da. In kuma baka da dukiyar da ya kai kiman fidda zakka, a nan sai ka ba da zakka ta me, ta mustahabbi, shine sadaka ta yau da kullum. Allah ta'ala ce wa hum bil akhirati hum yuqinun, kuma su ne waɗanda suke game da lahira suna sakankancewa, suna da yaƙinin tabbas akwai lahira. Shine akwai rayuwa bayan an mutu, akwai hisabi da sakamako, akwai gida ta ƙarshe, wuta ko aljanna. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, Allah ya ce waɗanda ba su imani da lahira ba, shine ba su imani ba ta hanyar sun ƙaraita kwata-kwata, wanda su ne kafirai zalla, ko wanda ba su imani ba ta hanyar da yau da kullun su ta tabbatar da haka don ba sa shirya mata.
Suna inkarin alkiyama da ayyukansu. Allah ya ce to ya halinsu yake? Zayyana lahum a'malahum, muna ƙawata musu aikinsu. Wannan sunna ce ta Allah, tsari ne na Allah. Idan baka yi imani da lahira ba, to aikin da kake ba zai taɓa dawo da kai tattalin lahiran ba. Daman kwata-kwata baka yi imani da lahiran ba, to kaga ba za ka yi aiki domin lahiran ba. Kai kana aiki ne domin me? Duniya. Kaga kafirai zalla kenan. Da haka su ne suke gani cewa ai ba za a tashi ba. Da haka ba sa yin tattali domin lahira. Sai kuma wasu daga cikin musulman da su ma ɗin suna ƙaryata ta da me? Bilisanil hal, halinsu ta yau da kullum tana ƙaryatawa. Domin an ce wani akwai fa kiyama, eh to Allah ya mu je kiyama, in mun je kiyama ai shi za a gani. Kaga da ya gaskata kiyama da bai rena ta ba, da bai sako-sako da al'amarinta ba. To shine Allah ya ce zayyana lahum a'malahum, ko muna ƙawata masu ayyukansu. Kuma wannan abubuwa guda biyu sun faru a cikin Alkur'ani mai girma. A can suratul Maryam, wani da ake ban shi bashi ko aka zo aka ce ka biya ni bashi na, ya ce a'a ba za a biya ba. Sai da yana gani yana da mana'a, yana da yara, yana da iko, yana da mulki, yana da isa, ko an taso ba za a mai komai ba. Da aka sai yake cewa me?
فرأيت.
Babu ma maganar tashi alkiyama ko afara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahada. To kaga wannan ya ce in ma za a yi alkiyama, to yanda nake da dukiya a nan da mulki da isa da 'ya'ya, to a can ma haka zan tashi ko. To kaga Allah ta'ala ya ce kalla sanaktu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'adabi madda. Can kuma a baya suratul Kahfi shi ma wani ya irin shi ko, wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi, sai ce wa ma azunnu sa'ata. Wancan ta suratul Maryam fa kafiri ne, wannan na suratul Kahfi kafiri ne wannan magana cewa ba wani magana tashi alkiyama. In ma akwai kiyama ma in naje can ma zan tashi da dukiya ne, yanda nake a nan haka zan tashi. Shine zayyana lahum a'malahum. Allah ya ce wanda suka kafirce ma lahira muna ƙawata musu aikin su, sai su ga cewa ai yanda suke jin daɗi a nan da mulki, yanzu ko da waɗanda suke fa zalunci ba a ƙasashe kai wannan a wannan ƙasan wasu fa wallahi duk maganar da malamai suke na maganar kiyama ba ji ko ana wani surutu. So gani suke yanda kuke koduwa a nan haka za ku tashi a can a koɗe, su kuma su tashi mai a cikin ni'ima. Zayyana lahum a'malahum kenan. Da haka ba za su yi tattali ba, duk abin da ku ji tsoron Allah, ku yi amana, ku yi adalci, ku yi tausaya ma talaka, wallahi ba za su ji ba. Ba za su fito fili su karyata ba ne. To kaga wancan kuma na suratul Maryam, shi kuma gonan shi fa ya shiga. Ku duba, musulmi ne ya shiga gonan shi ya kayan marmari da itatuwa da komai kore shar, duk abin da yake so ya samu. Me ya kamata ya gode ma Allah ko? Sai ce ma azunnu an tabi da hadhihi abada, bana tsammanin ma akwai wani jarabawa da za ta samu gonan nan.
سورة الكهف.
Suratul Kahfi ko? Ba na tsammanin akwai wata jarabawa wai da ake cewa mutum na Allah na iya jarabta mutum. Ya manta ba hatsi ƙwaya ya shuka guda ɗaya, bai sanya aka yi ta zama wannan zarganyan ta fitar da ƙwayoyi da duk bai sani ba. Duk wannan ya manta. Kun ga zayyana lahum a'malahum. Allah ya tsare mu da wannan ƙawatawa aiki. Mutum yana zunubi amma a ta ƙawata mishi abu mai kyau kake ci gaba. To Allah ya riga ya ɗebe maka rabo na imani kenan. Allah ya tsare mu. Kaga sai ya ce me ma azunnu an tabida hadhihi abada. Yace wa ma azunnu sa'ata qa'ima. Kun ji musulmi ne ba. Yace ba ma na tunanin wani kiyama. Me ya hada dan Allah gonanka kayi butulci to ka tsaya haka ma. Yace ma babu wani maganar kiyama. Wa ma azunnu sa'ata qa'ima wala in rudittu ila rabbi, kai in ma akwai kiyama an komar da ni zuwa ga Ubangiji na. Kaga kenan akwai burbushin me imani da kiyama. Shi yasa kaka yi mamaki kaga an ce maka musulmi bai imani da kiyama, ka ce ya za a ce musulmi, wallahi akwai musulmi ba su yi imani da tashin kiyama. Wannan misali ne babba a suratul Kahfi. Sai ce wala in rudittu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Yace in ma an komar da ni zuwa ga Ubangiji na zan samu mafi alkhairin makoma fiye da duniya. Fiye da duniya. Abokin shi da yake shi yana da imani sai ya ce me? Wa qala lahu sahibu wa huwa yuhawiru abu, ya ce kai Abokin shi ya ce wawa ya haure na jiya da shi. Akafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu za ka kafirce mu wanda ya halice ga turbaya. Thumma min nutfa, ya gudanar da kai zuwa ga me? Mani. Thumma sawwaka rajula, ya daidaita ka a mutum, yanzu ka isa. Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Kaga wannan na nuna maka cewa musulmi fa jarabawa ba za ta kare masa ba akan abin da ya shafi imani. Galibi muna ganin kamar jarabawa ta rashi da jikinmu ita kaɗai ake mana, hatta imani kullum sai an mana. Kaga wannan kuma wasu suna ci wasu suna badi. Allah ya ba mu ikon cikin wannan jarabawa din. Shine zayyana lahum a'malahum, Allah ya ce za mu ƙawata musu ayyukan su fahum ya'mahun, sai su kasance cikin dimuwa. Wannan in ba dimuwa ba, ta yaya kana musulmi kawai dan ka shiga gona ta maka kyau ka kafirce mu Allah? Kawai dan ka shiga gona ta maka kyau ka kafirce mu Allah. Kaga dimuwa kenan. Ya shi yasa musulmi ba a so kwata-kwata ya rinka jin ya isa da wani abu na rayuwar shi. Kullum la haula wala quwwata illa billah. Duk inda aka matsar da kai ka ce ba kai ba, duk inda aka dora ka ce baka kusa ba, wato kullum ka nuna baka isa ba, ka zama bawa, takaitaccen bawa ga Allah subhanahu wataala, cikakken bawa. Yasa cikakken bawa na Allah to baya jin wani abu a zuciyar shi game da ƙoƙarin shi ko dabararsa game da Allah. An gane ko? Shine Allah ya ce ulaikal ladina lahum su'ul azab, wa'annan suna da mummunan azaba a ina? A lahira. Na farko shine sa iya zama kafircin su kuma sanadiyan azaban su ta duniya, wanda muna ganin wasu Allah baya daga musu kafa. Shi yasa Allah baya daga kafa idan ka tono shi, ka nuna baka isa bai isa ba, ka nuna kana da wani iko akan shi, zai nuna maka ko. Yanzu muna gani Allah ta'ala ya jarabci mutane da yawa a duniya na wanda suka ɗan yi wani abu sai su gani a Allah ma ai da ya isa da ba su ba, ko kuma shi ma bai isa ba. Muna labarin Titanic, muna labarin abubuwa da yawa, ko a kwanan nan ko izgilancin da aka ma Allah mata ganan wuta na California da sauransu. To ga wannan dai yana nuna cewa Ubangiji ta'ala ka bar shi a matsayin Allah, ka tsaya a matsayin bawanka. In zaka sa a mashi, saba mashi ka a matsayin na bawanka ga ƙasashe gaje ka sa ma Allah. Amma har kana ji ka isa ka ja da Allah, to Allah ba zai daga maka kafa ba. Shine suna da mummunan azaba a duniya, wa hum fil akhirati humul akhsarun, kuma a lahira su ne hasararru. Allah Ubangiji ya tsare mu. Da haka wayannan ayoyi masu albarka na farko suna nuna mana Alkur'ani mai girma, wato littafi wanda ke kunshe da gajiyar da kowa. An gane ko? Ba wanda ya isa da Alkur'ani. Yasa za ka yi mamaki a ce maka mutum wai malami na alfahari da ilimi. Babu wanda za ka ji tausayin shi irin wanda zai rinka alfahari da ilimi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Amma haka mutum na alfahari, mu fa mu ne masu kaza. Kaga bai ma san meye ilimi ba. Don wanda ya san ilimi ba zai taba alfahari da ilimi ba. To kaga Alkur'ani ya gajiyar da kowa. Din da kai gani ka isa wani wuri sai ka zube warwas, sai a karanta wani ka ce wannan Qur'ani gashi fa ka haddace Qur'anin, ka nanata ka nanata, amma wallahi sai a karanta wani wuri suka ce wannan wurin Qur'ani ne, wannan ijaz din Qur'anin babu wanda ya sha, babu wanda ya sha. Allah ya taimake mu. Haka kuma wannan na ce Alqur'ani mai girma shine shari'a. In dai kana da rabo a Qur'ani wurin sauraron shi, to baka ba bata. In dai rayuwanka ka sa Alqur'ani a ciki, to baka ba bata, domin hudan ne wa bushra. To kuma idan kuma Alqur'ani yana tare da zuciyanka, baka ba bakin ciki. In dai ka rayuwanka na gudana cikin Alqur'ani, bakin ciki sai dai ka ji ana yi. Duk wani tashin hankali da tattalin arziki ya lalace, al'amari sun tsawai, wallahi baka da alaka da Alqur'ani. Amma matuƙar kana kyakkyawan alaka da Alqur'ani, duk wannan sai dai ka ji ana yi, baka ma san ana yi ba. Gashi din da yayi baka da shi, amma dai baka san damuwar rashin ba. An gane ko? Wani kuma gashi yana da shi bai san ya zai da shi ba, amma kullun cikin damuwar mai rashi yake, sai da ya nesantar da alakan shi da Alkur'ani mai girma. Allah ya tsare mu. Na'am.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa innaka, lalle ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tulaqqal qur'an, lalle kana riskan alqur'ani ne milladun hakimin alim, daga wanda yake mai hikima kuma masani. Kuma alqur'ani Allah ta'ala da ya saukar da shi, maganan Allah ne kai tsaye, ba maganan mala'ika Jibril ba ne, sako ne na Allah. Allah ta'ala ya faɗi a isan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai hikima, domin wanda ya saukar da shi mai hikima ne. Sannan Qur'ani ilimi ne, domin wanda ya saukar da shi menene? Mai ilimi ne. Kaga Qur'ani kawai kama iya karanta shi kana da ilimi, ba za a taɓa saka a cikin jahilai ba. Yasa babban riban da zaka ma ƴaƴanka shine ka sanar da su Alƙur'ani fiye da komai a rayuwarsu. To wannan shine ka ba su ilimi na shari'a, ka dabaibaye su daga mai makircin shaiɗan ta kowane fuska kenan. Kaga wannan Allah ta'ala kuma zai ba su hikima ta sanin duniya. Amma idan ka san rasan ma ƴaƴanka ilimin Alƙur'ani, ka rasan masu hikiman zaman duniya. An gane ko? Allah ya taimake mu. Allah ta ce iz qala Musa li ahli. Kaga za a bashi wani labari ne wanda ke cike da me? Ke cike da wato darussa, ke cike da abin al'ajabi, ke cike da kuma abin mai lura da ɗaukan izina. Ka ambata musu yayin da qala Musa li ahlihi, yayin da Annabi Musa ya ce ga wa iyalansa, matarsa, waccan matanta da wancan mutumin kirki na Madiyana aura masa ko? Yanzu Musa ya ɗauko matan shi bayan ya gama me? Ya gama aikin wato samun aurenta, shine shekara nawa? Shekara 10 ko? Domin ya ce fa in atmamta asharan fa min indik, shekara 10 yana biyan sadaki, to ya gama, yanzu an bashi matan shi. To suna cikin tafiya a wani yanayi na sanyi da yanayin ɗimuwa da sun rasa gane hanyar da za su dawo garin me? Garin su ko? Yace inni, ya ce da iyalin na nasa, inni anastu nara, lalle ni na tsinkayo na leko wata wuta. An gane ko? Na hango wuta, wanda hango wutan nan kwanci hankali ne a gare su. Na farko in kaga wuta to akwai wanda ya kunna wutar, kuma wanda ya kunna wutan mai yiwa ɗan gari ne, da haka zai nuna masu hanyar da suka ɗimauce a kan shi domin su gane hanya a cikin tsakiyar daji. Sannan wutan kuma akwai alkhairi a cikinta domin za su samo makamashin ɗumi ko? Ya ce inni Anas naran sa'atikum minha bi khabar, ku zauna nan zan je in zo muku da wata labari na gane hanyar da za mu bi hanya daidai. An gane ko? Aw atikum bi Shihab, ko kuma in zo muku da wata mai garwashi yula. Yace qabasin ai maqbusa kenan, wacce take da tushe, shine kamar mai makamashi ita kanta. Ga wutan kuma ga dan abin da zan riƙe, shine qabas din. La'allakum tastalun, domin ku samu daman jin dumi. An gane ko? Kaga wannan ke nuna cewa Annabi Musa qawwam ne ala ahli ko? Ar-rijal qawwamuna, ku zauna bayan mu je ba, ku zauna. Kaga aikin namiji ne ya tsara iyalansa. To kaga Annabi Musa yana da qawwama, kaga an yi dace da sirki ko? Shine Allah ta'ala ce falamma ja'aha, yana isowa inda ya hango wutan, nudiya, sai kawai aka kira ya Musa, sai ya ji kira kawai. Kiran nan ba na halitta ba ne, kiran nan bai yi kama da kiran halitta ba. Ashe abin da ya hango hasken Allah ne.
Wutan da ya ce ya hango wuta ce wacce take da haske ne, tsammanin shi wuta ne, to hasken Ubangiji ne. Nudiya sai aka kira an burika man finnar, an yi albarka ga duk wanda hasken wutan nan ta haskaka shi. Malamai suka ce wanda ta haskaka shi shine wa? Annabi Musa. Ba ana nufin Musa wato cewa Allah ya bayyana a matsayin wuta ba ne. Yanda Musa ya amfani da kalmar anastu naran, sai aka maida da kalmar. An gane ko Ubangiji ya bayyana da haske ne. A duk lokacin da Allah kuma zai bayyana, haske yake bayyana. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nuran anna arahu, ya ce Allah haske ne in ya tashi bayyana, kuma ba a ganin haske sai dai a ga hasken. To shi ma Annabi Musa abin da ya bayyana masa kenan. An gane ku, an yi albarka ga dukkan wanda ke cikin wuta. Ana dafin an yi albarka ga shi Annabi Musa a karan kanshi. Allah ya sanya mai, kamar a ce Allah ya maka albarka Musa, sai aka ce mashi burika, burika ko burika man finna, an yi albarka. Shi yasa Larabawa sukan ce ma burik ko mabruk, ana nufin Allahumma yubarik fika ko barakallahu fika. To kaga kamar a ce Annabi Musa Allah ya maka albarka, sai aka ce burika man finnar. Allahu alam bi muradi bi zalik, Allah ne shi ya san ma'anan da yake nufi a wannan wurin, wanda mafi yawancin malamai irin fassarar da suka rinjari kenan. Amma Allah ya san me yake nufi da man burika, an burika man finnar, an yi albarka ga wanda ke cikin wuta. Ba wuta ba ne, haske ne. An isti'aran kalman da Annabi Musa ya amfani da ita ne wurin gaya ma iyalinsa ku zauna na hango me, na hango wuta. Domin ba zai zama banƙayan Alkur'ani a ce maka an burika manfin nuri ba, bayan an ce inni anastu naran, an burika manfin nuri, kaga ya saba. To zaka ce an burika manfin nari wa man haulaha, da dukkan wanda ke kewayenta kenan, da wurin shi kanshi wurin yana da albarka, da iyalin da dukkan halittun da suke wurin. Burika wuri ne mai albarka. Kasi sai Allah ta'ala ce alladhi barakna haulahu a can suratul Isra'i linuriyahu min ayatina. Kaga kenan ana ƙarin da jidda maka wurin nan shi Falastin kenan ko wuri ne mai albarka. An gane ko? Yace wa subhanallahi rabbil alamin, Ubangiji ta'ala ya tsarkaka, shine Allah ta'ala ya tsarkaka ubangijin talikai. Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, innahu ana Allahu, lallai yanda sha'ani yake fa ni ne Allah, ba maganan wuta ka hango ba, na so na gana da kai ne, ka tsinkayo wani haske ka zo wurina, to ni ne Allah nan da aka aiko maka da saƙona. Subhanallah, kaga Annabi Musa ya taka matsayin da babu wanda ya taka irin shi. Allah ya mashi magana ya ce ni ne Allah Al-Aziz mabuwayi, Al-Hakim kuma mai hikima. Abinda nake so da kai wa alqi asak, wannan yar karaman sandan da kake riƙewa ko da yaushe, jefa ta nan take. Akwai sanda da Annabi Musa yake riƙe ta, yana tafiya da ita domin ya samu wani abubuwan da ya kamata ya kashe kai cutar da shi amfani da ita, ko ya tashi bugo kayan marmari don ya ci ya amfani da shi. Ya ce Allah ta'ala ce to ka jefa ta. Falamma, lokacin da Annabi Musa ya jefa wannan yar sanda, ra'aha tahtazzu, sai ya ganta tana me, tana girgiza, irin girgizan da maciji kawai yake yi. Tahtazzu ka annaha jannu, kai ka ce wata me yar karaman macijiya. Jan ba ana nufin aljani, aljan shine yar karaman macijiya sai bala'i. Ita ce ake ce mai irin karaman macijin nan, yawa kububuwa, to ita ce ake ce ma jan. To sai ga mace waccan zanen ta zama kamar kububuwa. Yana ganin haka walla mudbiran, sai ya juya a guje. Annabi Musa ya ji tsoro. Kaga duk ƙarfin Annabi Musa a nan me, kaga mutum zai gudu in ya ga abin da ya fi ƙarfin shi. Shi yasa ka ce in baka yi gudu ba ko ba gasa gudu ba ne, ko Hausa suke cewa. Kaga idan ka ce ba zai iya gudu, abun gudun bai zo ba ne. Da haka Annabi Musa walla da ya juya mudbiran sai ya ba da baya, walam yu'aqib, ko waige bai irin kafa mai dace ban baka ba, ba ma maganan waige mai in waigo. Aga Annabi Musa da Allah ya bashi ƙarfi irin wannan, to amma ya ga al'amari da yafi ƙarfin shi. Ashe ka ji tsoro a ɗabi'a ba laifi ba ne in abin da yafi ƙarfin ka ne ko, amma ka ji tsoron abin da bai fi ƙarfin ka ba shine laifi. Ga kawai leda kawai kai ihu, a ashe leda ne, ka ji tsoron abin da bai fi ƙarfin ka ba ko. Walam yu'aqib ya Musa, Allah ya ce ya kai Musa, la takhaf, kada ka ji tsoro. Inni la yakhafu ladayya al-mursalun, lalle ni manzanni ba sa jin tsoro a gabana.
Annabawa manzanni ba sa jin tsoro a lokacin da na ba su matsaya irin wannan, kai ma kada kai haka. Illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci, thumma baddala husnan ba'da su, sannan ya ainihin musanya kyakkyawa bayan mummuna da aikata. Kaga a nan sai Annabi Musa ya tsaya, wannan kalman kadai tsaya da Annabi Musa. So shi ma me an ce illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci ta hanyar aikata zunubi. Annabi Musa kuma har yanzu yana fargaban kisan rai da yayi a baya. Kaga amma Allah ta'ala sai ce illa man summa baddala, sannan ya musanya kyakkyawa ba'da su'in bayan mummuna da ya. Kaga Annabi Musa ya musanya kyakkyawa bayan mummuna da ya ta hanyar aikata alkhairi da ya na neman gafaran Allah ko. Allah ya ce ba'da fa inni ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai. Nan take Annabi Musa sai ya ji a jikin shi, duk da kisan da ya kisa ne na kuskure, amma ya wajaba kuma ya ba da mai haƙƙin rai, haƙƙin rai na diyya. Ko da kai kisa da kuskure zaka ba da haƙƙin rai ko. To Annabi Musa sai ya ji cewa Allah ya gafarta mishi, abin da kuma ya natsar da Annabi Musa kenan. Domin wannan ayana cewa Allah ya gafarta mishi ko, illa man baddala summa baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. Kaga nan take sai ya ji natsuwa. To wannan natsuwan ta sa Annabi Musa ya tsaya ya ji kalamin, ya ji yayi magana, ya gana da Ubangiji subhanahu wataala. Kaga wannan yana tabbatar maka wato annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce, saboda ya ba da labarin abin da Larabawa sun san labarin tuntuni. Cikon labarin ma shi ya karasa musu bayan Yahudawan da suke tinkaho da Attaura sun ba shi rabin labarin ne. Annabi sallallahu kuma ya zo musu cikakken labarin wanda su kansu Yahuda ma ba san wannan wasu daga cikin labaran ba. Kaga wannan ya kamata su mutan Makka su imani kenan. Haka kuma wannan ke ce ya halatta iyali, wato mutum yayi tafiya da iyalansa ko kuma mutum na iya kuskuren hanya duk da kwakwalwan shi. Ba ana nufin mutum na da ƙwaƙwalwa wanda baya kuskure ba ne, ba ana nufin wanda baya yake da ƙwaƙwalwa baya iya yin tuntube ba ne. Annabi Musa ga annabin Allah yana cin ulul azmi min rusuli, amma yau gashi dan adamtaka ta kama shi. To shi halin dan adamtaka ta halitta ba ta rabuwa da kowa ko da annabi ne kuwa. Yasa annabawa suna mantuwa, annabawa suna yin kuskure ta wurin ɓangaren halittansu har kuma ta duniyansu, kuma su nemi shawara a ba su shawara kuma su dawo kan hanya. Amma ta ɓangaren saƙon Allah ba sa yi. An gane ko? To kaga wannan Annabi Musa kaga kisan da yi da kuskure ne. An gane ko? To kaga wannan ba za ka ci, kaga ba za ka cire Annabi Musa daga cikin me ulul azmi minar rusuli ba. Da haka sai mu gane kuma ainihin qayyumiyya na namiji ita ce asalin namijintaka din. Wato namijintaka to shine ya tsayi da kulawa da iyalinsa da kuma menene da kuma abin da ya shafi wato renansu. Kaga yana kiwo ne kuma yana kulawa. Kaga kenan Annabi Musa ya nuna mana misali na mazantaka, shine ya kiwace iyalansa kuma me ya kiwace su kuma ya kula da su. Anan ku ji abin da ya faɗa, ku zauna a nan. Yanzu me sunan wannan abin? Kiwo ne ko kulawa? Kulawa ne. Domin ya ce ku zauna a nan, kada ku je wani abu ya cutar da ku. Kaga aikin namiji shine kula da iyalinsa, kada ya bari wani abu su cutar da su ko? Na biyu da ya ce kuma bari in je in zo muku da wuta don ku samu ɗumi ko kuma rura abin girki da sauransu. Wannan shi kuma menene? Kiwo ne. Sunan wannan abin kiwo. To dole sai namiji ya haɗa tsakanin kiwo da kulawa kafin ya zama mai cikakken namiji. Ba kamar yadda wasu maza suka bayyana a yanzu suka bamba iyalansu mata su suke mai, su suke kulawan kuma su suke mai kiwon. Wannan shi ke nuna cewa mutum kuma ya sauka da namijintakarsa ko? Allah ya ba mu ikon kulawa da kiyayewa ɗin. Na'am.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ta'ala ya ci gaba da magana da Annabi Musa alayhi salam, wa adkhil yadaka fi jaybi, ka shigar da hannunka cikin tsagon riganka. Jayb shine tsago, duk wata kafa ta sa wato hannu a cikin riga ita ce jayb. An gane ko? Kaga jam'in shine juyub, shine ya shafi ko dai tsagon riga ta gaba ko kuma tsagon riga ta me, ta gefe. Wasu suka ce jayb kuma yana koma zuwa ga gefe ko? A wanda ya ce jamb ya kawo da gefar. To a nan dai Allah ta'ala ya bashi umarni. Wancan umarnin da aka kawo jam gefe ita ma tana nan. Anan an ce shigar da hannunsa sun da yana gaban Allah, jaybihi shine ko dai tsagon rigon shi ta gaba ko kuma ta gefe. Ta khuruj bayda, nan take zaga wata haske ta fita min ghayri su'in, hasken da bata cutar da mai kallanta. Kaga ba hasken fitila bace wacce hasken in yayi yawa, amma an ce maka haske ne domin ka san hasken ya cika haske amma baya cutarwa. To wata irin haske ne duk haskenta ba za ta cutar da kai ba? Suka ce haske ce kamar hasken kankara. Idan ka ga garin da akwai kankara gashi a birjit, duk kallon da zaka mai sai dai ya rinka burge ka, amma kuma me baya cutar da kallo. Shine hasken da baya cutar da kallo, shine Allah ya min gairu so fi tisi ayatin, wannan daga cikin ayoyi na mu'jiza ta Annabi Musa guda 9, duka ila fir'auna wa qaumihi, duka Allah ta'ala ya ba Annabi Musa dan ya zama mai mu'jiza ga mutanen wa Fir'aun. Wannan mu'jiza ko daga ciki akwai mai jefa sanda din, daga ciki akwai wato sanya hannunsa yana fitarwa sai haske ya haskaka duk inda wato gaba ɗaya haraban inda ya bayyana da wannan abu. Akwai na magana abin da ya shafi jini ko, shine jarabawan da aka masu na jini, shine duk abin shan su ya koma jini. Daga baya kuma Annabi Musa ya musu addu'a a yaye musu. Akwai na kwaɗi, an gane ko, akwai na fari, duk jarabawa ne. Kuma Annabi Musa na ɗaga hannu ya da masa addu'a Allah ya yaye musu dan su imani, amma duk da haka ba su imani ba. Shi da Allah ce fitis ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin, domin mutane ne wanda suka fita daga yi ma Allah subhanahu wataala biyayya. Falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyinmu suka zo musu, inji Allah, mubsiratan, suka gansu kirikiri a fili, suka gane wannan mu'jiza ce da Allah ta'ala ya aiko annabinsa da shi. Qalu hadha sihrun mubin, suka ce wannan ai sihiri ne. Kaga sun ce sihiri ne ba dan ba su gane saƙon ta Allah ba ne. Sai Allah ya ce wajahadu biha, suna inkarin mu'jiza ta Annabi Musa da saƙon da ya zo da shi ko, wastaiqanata anfusuhum, amma zuciyarsu ta yi yaƙinin saƙon Allah ne. Kenan Fir'auna fa da ayarinsa ba su inkarar Annabi Musa dan ba su gane ba, domin Allah ya ce wastaiqanata anfusuhum, zukatan sun yi yaƙinin saƙon na Allah mai ne, amma sun musu ne zulman wa uluwa, sun yi ne dan su zalunci kansu, wa uluwa da kuma girman kai da jijji da kai. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, Allah ta'ala ya ce ka duba ya ƙarshen mabarnata ya kasance. Ai nutso suka yi a cikin ruwa ko, tubansa bai amfane sa ba shi Fir'auna din. To kaga wannan na nuna maka cewa babu ko shakka Allah ta'ala yana bayyana da shirinsa ga bayinsa ne gaba ɗaya, baya rufa musu. Amma a matsalan shine idan suka zaɓi ɓata akan shari'an bayan sun gane ta, to zai hana su kuma bin shari'an a karo na biyu. Allah ya tsare mu. Haka kuma wannan cewa girman kai da jijji da kai su ne kayan tsiya da suke tsiyata da ɗan adam a duniyarsa da lahiransa. Kaga Fir'auna abin da ya halaka da shi kenan, zulman ne wa uluwa. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Bayan kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya ci gaba da labarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin takwarorinsa. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Allah ta'ala ya ce hakika mun baiwa Annabi Dawud wa Sulaimana da Annabi Sulaiman ilma alaihi assalam, mun ba su ilimi. Ilimin da Allah ta'ala ko ya ba su shine ya ba su ilimin da bai ba wasu daga cikin annabawa ba irin wannan ilimin. Shine ya ba su sanin harshen mai dabbobi, musamman na tsuntsaye ko duk tattaunawa da tsuntsaye suke ba sai sun kira su ba, tsuntsaye suna tattauna su kuma suna ji. Kaga babu wani maganan kimiyya ne ta jiyar da su. A ana maganan kawai duk firan da tsuntsaye suke da dabbobi, yanda muke ji haka su ma, yanda muke jin junan haka suke jin tattaunawa dabbobi. Kaga daga ciki Allah ya ba su wannan ilimin din kenan. Kuma Allah ya ba sanin shari'a da hukunci. Da da uban gaba ɗayan su masana hukunci. Mun karanta a baya a can sura ta baya ko suratul anbiya, yanda hukunci dan yayi hukunci, baban yayi hukunci, har kuma Allah ta'ala ya datar da hukuncin dan akan na baban ko, wanda kuma dukan su asaba, dukan sun dace, amma kuma Allah ta'ala ya ba su ilimi. Daga cikin ilimin da Allah ta'ala ya ba su, kuma Allah ya ba su sanin me? Sanin hukunci. Bayan sanin hukunci kuma Allah ya ba su sanin shari'a. Ga hukunci ga shari'a. Kusa akwai tsakanin hukunci akwai shari'a. Akwai da aka zo maganan hukunci ba zai iya ba, amma shari'a ba zai maka filla-filla. Don ko a malamu za ka wani yana da shari'a amma wani bai da hukunci. In aka zo maganan fiqh zai ma maganan filla-filla, amma wani abu ya faru ga hukunci sai ya dababe sai kuma ya kwafsa. Ilimi daban kuma shari'a daban, sanin shari'a daban kuma hukunci daban. Shi yasa akwai alƙali akwai kuma mai shari'a ko. Ma'ana ana nufin akwai wanda malami ne faƙi da ya zauna ya ba da ilimi, zai sauke maka tun daga ƙawaidi har mudawwana zai sauke maka, amma da za a ɗora shi alƙalanci to a ranar za a kore shi. To su kuma Allah ya ba su duka, ga sanin shari'a ga kuma faslul khitab, ga kuma tsananin iya hukunci. An gane ko? Shine Allah ta'ala yake cewa wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana. Su bin da ɗan da uban suka ce godiya ya tabbata ga Allah da ya fifita mu ala kathirin min ibadihi almu'minin, akan da yawa daga cikin wasu daga cikin bayinsa mu'mini Allah ya fifita mu akan su. Daga cikin fifita da Allah ya masa, ya ba su annabta, ya horar musu da aljanu da mutane. Kaga horarwar mutane shi kanshi ma ba kowa Allah ke ba ba. Ka iya horar da mutane abin da ka sa su dole su yi, ko suna so ko ba sa so. To su ba ma mutane ba, har aljanu haka. Da shaidanan aljanu da kangaro da cikin aljanun su ma Allah ya hore musu. Kaga kuma sai suka gode ma Allah akan wannan ni'ima din. Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman shi kuma ya gada daga babansa Dawud. Me ya gada? Annabta? Kaga ya gaji annabta ko? Ya gaji annabta. Ya gaji kuma mai mulki. Ya gaji ilimi da sarauta ko? To duk sauran ƴaƴan Annabi Dawud babu wanda ya gaji wannan in ba Annabi Sulaiman. Shi kuma Annabi Sulaiman da ya tashi kuma sai ya fi baban ma. Domin da ya gaja na Annabi Dawud. Domin shi Annabi da akwai taskhirul jamadat ko? Domin tsakon kwani da itatuwa da komai, idan yana tasbihi su ma sai su suna yi tare da shi. Kaga shi ma Allah ya ji yadda shi sautin mai jamadat, abin da ba su da rai yana jin sautin su. Kaga Annabi Dawud Kuma Annabi Suleiman shi kuma sai a ƙara mashi da kuma mai sautin maganganun dabbobi yana ji. Kaga ya gaje na baban shi, shi kuma an ƙara mashi nashi, tunda ba a ce shi kuma wannan ba. To kuma shi ma Annabi Dawud Allah ya hore mashi mai ƙarfe. Zai kama ƙarfe ya cura ta yanda yake so ya mulmula ta, ba sai ya samu zuga zugi ya narka ta ba. Yanda yake so ya haɗa abu haka zai samu ƙarfe ya mulmula ya abin da yake so. Wa alanna lahul hadid. To kaga kenan yana nuna maka tunda a ce wa warsa Sulaiman Dawud, kenan Annabi Sulaiman shi ma Allah ya bashi wannan gada. Kaga babu wanda ya kai shi samun gado mai kyau kenan. An gane ko? To kaga wannan daga ciki ayyan shi shine kadai Allah ya bashi wannan. Shine Allah ta'ala ce warsa Sulaiman Dawud, amma ya gaji me kuma? Ya gaji dukiya? Kaga ana gadon annabta ko? Ana gadon mulki, ana gadon isa da iko, amma ba a gadon dukiya tsakanin annabawa. Me ya tabbatar mana hadisin da cikin Bukhari da Muslim ko? Ma nahnu ma'ashar al-anbiya ko la nurathu ma tarakna sadaqa. Annabi ce mu taron annabawa ba a gadon mu. Mu taron annabawa ba a gadon mu. Abinda muka bari sadaka ne. Wannan ya nuna maka har Annabi Suleiman tsakanin shi da Annabi Dawud ba su gadon dukiya ba. An gane ko? Shi Suleiman din ne. Shi an ƙara mashi ne. An gane ko? To daman kuma an gaya maka duk mutumin da ke aikin hannu ai kaga ba a tsammanin zai yi kuɗi dama. Ko ba haka ba ne? Sai wanda Allah ya sa ya sirka shi mai da shi sana'a ko? Domin manzo Allah sallallahu ya riga ya bayani. Ya ce Allah ya albarka ga 'yan kasuwa. Allah ya tosaya wa masu aikin hannu. Kaga hanya ce kuma Annabi Dawud kuma Annabi ya ce me? Yasa mai dabara aikin hannu to ya maida ta, ya maida ta mai yana yi yana yi ko? In kana ɗinki to ka fara yin me? Ka koma tela 2 sai ka miƙe. Amma za ka shekara 20 da kana tela 1 baka je 2 ba, to kana wuri ɗaya. To kana baka nake fara kuma siyan wata ƴar ƙarama, kana cewa ga wata fa in zaka siya sai ya ka miƙe, amma tsaya ka na kacinka zaka cika sha, zaka yi sutura, amma ba za ka wuce ba. To kaga shi Annabi Dawud yanda zaka gane haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin abincin da zaka ci, mafi alkhairin abincin da zaka ci shine wanda hannunka ya aiki ya gumi. To kuma mafi albarkan abincin da dan adam zai sa a cikin shi albarka, zuri'ansa sai albarka, shine kuma sana'an hannu. Kada ka ce an kushe sana'an hannunka. Sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa kuma Annabi Dawud ya kasance bai cin abinci sai abin da hannun shi ya gumi ya fita. Kaga san a nuna maka Annabi Dawud, Annabi Sulaiman bai gaji dukiya daga wurin shi ba. Mun gane fikin ko? Kaga da bai ba ma dukiyan balle gada. To da aka ce warisa Sulaiman Dawud, to wanda ana ce maka ya gaji wancan da wancan wancan, amma bai gaji wa dukiya ba. Wa qala ya ayyuhan nas, wato ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr, an sanar da mu abin da ya shafi furuci, tattaunawa na tsuntsaye. Wa utina min kulli shay, kai babu wani abu ba face an ba mu kaso daga ilimin sa. Ku duba, wa utina min kulli shay, an ba mu kaso daga dukkan wani kasan da aka baiwa wani annabi, mu ma an ba mu kuma an ƙara mana. Inna hadha lahuwal fadlul mubin, lalle wannan falala ce a bayyana a fili. Kaga duk godiya ne ga Allah. Wannan abun nan, wannan yana kawo abin da Allah ya masa ne dan ya gode masa. Idan ka faɗa ni'iman da Allah ya ma dan ka gode mashi, ba za a ce kayi alfahari ko ka nuna isa ba ko? Wa hushira li Sulaimana junudahu ko min aljin, wato aka tattara ma Annabi Sulaiman wato rundunoninsa, mutanensa, ayarinsa, min aljin, daga cikin aljanu, sai da aka haɗo kowa kakaf da yake raye a wannan lokacin, wanda ke ƙashin kuma sarautar Annabi Sulaiman. Min aljinni wal insi, tsakanin aljanu da mutane, wa tayr, da kuma mai tsuntsaye. Fahum yuza'un, duka an tattaro su farkon su da ƙarshen su. Yuza'una shine akwai da aka samu ayarin aljanu, to tun daga farkon su zuwa ƙarshen su akwai mai kora su akan tsari. Wato kama a ce yuza'una, kowannen su an yi assembly, mutane gaba ɗaya sun yi layi, aljanu sun yi layi, dabbobi sun yi layi. Annabi Suleiman ya fita akan karagan mulkinsa, kowa kuma na bin sa, za a yi rangadi. Wannan rangadi ne wanda ake so kowa ya fita, shugaba kuma sarki yana gaba, Ana biye da shi a baya. Haka aka fita. Hatta idza ataw ala wadin naml, a wannan halin suka riske mai wani kwari ko kace wani kwazazzabo inda akwai mai tururuwa a wurin. Qalat namla, da ita tururuwan ta hango ayarin Annabi Suleiman da rundunoninsa, sai ta ce ya ayyuhan naml, ya ku tururuwai, ko me ake kiransu da jam'in su ko, ya ku taron tururuwa, udkhulu masani, kowa ya shige raminsa. Domin lokacin tururuwan sun fito akan tuddai, suna rangadi, suna zagayawa, suna neman kalace ko. Da ta hango ta ji takun, domin ita Allah ya bata ji, ita tururuwa. To Allah ta'ala sai ya sanar da ita, kuma take sanar da wa da ƴan uwanta ko, cewa kowa ya shiga gidan shi koma raminsa. La yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada har ku bari Sulaiman da rundunar su zo su tattake ku, su kakkarya ku, su karkashe ku, wahum la yash'urun, alhali ba san ma kun suna yi ba. Domin tururuwa kankanuwa ne a cikin wannan rundunar da aka fita, har za a tattake ta, wanda yake take ta ma bai sani ba, tsakanin abin hawa da kuma su masu tafiya a ƙasa ɗin kenan. Wahum la yash'urun. Nan take magananta, ku duba, Annabi Suleiman ya ji magananta. Ashe shi jin Annabi Suleiman din ba wai ji ne dan yana kusa da me da kai ba, a in dai wata dabba ta yi magana sai ya ji me take ma. Dukkan dabbobin da tsuntsayen da aljanun shaidanansu in suka yi magana Annabi Suleiman na ji. Kaga har yanzu ba a taɓa samun kimiyya da kwatanta irin wannan ba, a taɓa samun kimiyya irin wannan. Wannan mulki ne, domin su roƙa Allah ya ba su mulkin layan bage li ahadin, kuma suka ce da suka roƙa suka ce Allah kai ƙara ba kowa, mu kaɗai ka tsaya a haka. Allah ta'ala ya ce fatabassama dahikan min qawliha, nan take sai kawai Annabi Sulaiman sai ya fashe da dariya. Fatabassama, da ya murmushi daga jin maganan tururuwa, sai kuma ya fashe da dariya min qawliha, saboda zancenta. Wa qala rabbi auzi'ni, nan take ƙara daga hannu. Kaga bayin Allah kenan. Sai ƙara daga hannu ya ce ya Ubangiji ka sanar da ni, ka hore min yanda an ashkura ni'mataka, in gode maka akan wannan ni'ima. Kullum bayan Allah godiya suke akan ni'iman da Allah ta'ala ya musu, ba sa butulci. Daka duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, kakka manta daga Allah ne, ka daga hannun ku gode masa. Kaga a wannan matakin an mu ne za mu ce ka aiwa ne mu, ai mu ma mun isa ko. Kaga wannan tsuntsun, kaga nan take kawai sai daga Allah, ya daga hannu ya roki Allah ko, Allah ka sanar da ni kalmar da zan gode maka. An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, wanda kai min ni'ima a ga kai ni'imanta a gare ni, wa ala walidayya, kuma kai ni'imanta ga iyayena. Wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka hore min na yi aiki mai kyau da zaka yarda da shi. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ka shigar da ni da rahmanka cikin bayinka nagartattu. Kaga har yanzu duk wannan mulkin da isan bai sa Annabi Suleiman yayi dagawa ba. Har yanzu neman dacewa yake a wurin Allah, har yanzu neman kusanci yake da Allah, neman yardan Allah yake. Na'am.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allah ta'ala ce wa tafaqqada at-tayr, sai Annabi Suleiman ya lura da la'akari game da abin da shafi tsuntsaye da suke ƙarƙashin masarautarsa. Faqala maliya la ara al-huda huda, ko faqala maliya la ara al-huda huda, sai ce me ke gare ni ban ga al-huda huda ba. Wato da ya lura da tsuntsaye, domin duk wasu halittu da suke kewayen shi yana lura da waye yake nan waye bai nan. Da ya lura ya la'akari ya bibiya sai ya ga bai ga alhuda huda ba. Tsuntsu huda huda sunan shi kenan, ko tsuntsun na har yanzu. Yace maliya la ara alhuda huda, ban gane ba na ga alhuda huda ba. Am kana mil ghaibin, ko bai nan ido na ne ban gan shi a cikin ayarin jama'a ba, ko baya nan ne a cikin mu. In ko baya nan law azibannahu, lalle zan masa azaba, zan horar da shi na rashin shi, ya aka ya bar inda yake ba tare da sani na ba. Shine law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu, ko kuma na yanke shi gaba ɗaya. Kaga da an yanke kuma an gama da shi, wato an kashe kenan. Aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo min da hujja na rashin shi a wurin, wato ya kawo wata hujja kaga Annabi Musulman zai hanzari kenan. Fa makatha ghayra ba'idin, ya zauna ba tare da jimawa ba. Fa qala ahattu bima lam tuhit bihi, ba tare da jimawa ba sai gashi shi huda huda ya dawo, ya ce ahattu bima lam tuhit bihi, ai na san abin da ku ba ku sani ba, wato na zo muku da wata ilimi ko. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo muku da wani labari na yaqini na gaske daga garin Saba'a. Kaga kenan ya zo da wani sultani mubin din kenan, kaga ya sha kenan. Na'am, eh Saba'a yanzu da gari ne yanzu ko take, sai mun duba, bari iya tuna wata gari wani yanzu, amma akwai ta har yanzu. An gane ko muna kana iya duba yanzu. Inni wajadtu ra'atan tamliku, ya ce lalle na samu wata mata tana mulkan su. Gari ne na Saba'a, wasu kace wani mutum ne ake danganta ma garin, an gane sunan shi Saba, to sai ake cewa Saba'a domin shi ne mai ya asasa garin, to sai kuma aka koma sunan da garin da sunan shi. Inni wajadtu mar'atan tamlikum, lalle huda huda yake cewa wannan tsuntsun yake baiwa Annabi Suleiman labari cewa na samu wata mata tana mulkan su, wa utiyat min kulli shay, ita ma an bata duk komai. An gane ko, wato ita ma tana da dimbin baiwa ta mulki da isa akan komai. Walaha arshin azim, kuma tana da me wani gadan mulki mai girman gaske. Gadan mulki da aka sana'anta shi da zinare da dukkan kayan alatu, a nan take zama take hukunci ga mutanenta. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min dunillah, na same su da ita da mutanenta suna sujjada ga rana kuma bayan Allah. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, lalle shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, haka ba sa jin kira, sun yadda da abin da suke yi, ba sa koko kwanto akan shi. Fasaddahum, na Yaman kenan ko, fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun, wanda ya kange su game da hanya madaidaiciya ba sa shari'a game da abin da ya shafi tauhidin Allah. Shine la yahtaduna alla yasjudu lillahi, shine ba su shiri cewa ba a sujjada, an gane ku, ba su shiri zuwa ga cewa kada su yi sujjada face ga Allah subhanahu wataala. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba, shine ba su shiri zuwa ga cewa kada su sujjada ga kowa ba sai ga Allah wanda ya fitar da abin da ya boyu fis sama'i, fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da kasai. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, kuma yana sanar da abin da me suka ɓoye kamar yadda yake sanar da abin da suka bayyanar. Allahu shine Allah, la ilaha illa huwa, babu an bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai shi, Rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi, al'arshi mai girma. Kaga wa'annan ayoyin suna nuna mata ba mu ko shakka ashe asali ne rangadi game da abin da kake mulka. Dole in kana mulki ya zanto kana kewaya waɗanda kake mulka, ba su su kewayo ka ba. Kaga Annabi Suleiman da ya shirya fita na rangadin masarautarsa, ka kowa an fita da shi. Kaga wannan yana da asali. Kaga shugabanni dole ya zanto suna bibiya ne, ba wai bibiyo wasu musu ake a sanar da su ba. Ba wai wani abu ya faru sai an gaya musu ba, a su ya kamata su bibiya su sani ko. Wannan shine tsarin musulunci kuma shine shari'a. Haka kuma wannan cewa babu ko shakka shugaba yakan yi ta'aziri ga wanda ya saba masa.
Kaga hatta tsuntsu bai fita daga me ba, daga masarautar Annabi Suleiman ko? Kuma yana neman shi ma ya fita daga me azaban da ya cancanta a masa. To da haka sai mu za mu tsaya nan, karanta wannan sai mu tsaya nan.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Bayan shi Huda Huda ya ba da labarin abin da ya gano daga can masarautar Saba, wanda aka ce a garin Yaman kenan, Saban tana Yaman yanzu. To bayan shi Annabi Suleiman ya ji maganan Huda Huda ko? Ya ba shi labarin yanda wa'annan masarautan suke bautan wani Allah suke. Kaga annabin Allah ne kuma kaga kenan zama bai gan shi ba. Dole sai ya isar da saƙon Allah kenan. Ya ji wasu na kan shirka wurin bautan mai rana. Qala sai Annabi Sulaiman yake cewa sananzuru a sadaqata, za mu yi nazari, za mu bincike a sadaqata, shin da gaske kake labarin nan am kunta mil kadhibin ko ƙarya kake. Kaga kenan ashe shugaba duk isan shi sai yayi bincike kafin ya hukunci. Kada kan ka naɗa mutane su je su jimo maka abu, wai duk abin da suka faɗa maka shi zaka yadda, sai ka yi bincike. Kaga shugaba in yana son ya tsira a duniya da lahira, to ya zanto yana binciken abin da masu bincikowa suke faɗi, ba kawai da sun binciko ya ba su dama su zartar ba. Idhab bi kitabi hadha fa alqi ilayhim, ga sako na risala wasiqa, ka tafi da shi ka je ka jefa musu. An gane ko? Thumma tawalla anhum, in ka jefa ka ja da baya ka dan tsaya sai ka nazari, kai hange, fanzur ma za yarjun, ka ga wani irin me da wani irin amsa za su bayar, wani irin tattauna, wani wato sakamako za su ba da ko da me za su dawo da wannan saƙon da suka ka jefa musu. Qalat, nan take Bilqis sunanta kenan, ta ce qalat ya ayyuhal mala'u, ya ku yan fada. Kaga ita ma ita ce sarkiya a lokacin ko, basarauniya, basarakiya, amma tana zaune ta ce ya ku yan fada, ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayhi kitabun karim, lalle an kawo mun wata sako, kuma da ganin saƙon daga babban wuri ya fito. Karim, akwai karamci daga saƙon. Innahu min Sulaimana, kuji saƙon ne daga Sulaimana dan Dawud ko, ila Bilqis ko, ya ce innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lalle yadda sha'an yake da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai ta ji sunan Allah, sai ta gano waɗannan ba akan aqidan su take ba, ba addinin su ɗaya ba. Allah ta'alu alayya, kada ku mun dagawa, haka saƙon ta kunsa, kada ku dugi girman kai, wa atuni muslimin, ku zo ku mika wuya ku yi musulunci kawai. Sakon kenan kai tsaye, kaga babu wani magana lallashi, amma ita kuma gashi tana neman shawara ko. To za mu ji insha Allah sati mai zuwa wani irin martani ta samu daga 'yan fadanta ko. Amma yana maka lallai Bilkisu tana sarauta irin na demokaradiyya ko, shine tana jin ra'ayin kowa kuma za ta yi aiki da ra'ayin kowa. To sai mu ji wani darasi za mu ɗauka daga kisan ita Bilkis kenan. To da haka abin da mu faɗi ne da Allah ya ba mu ladan shi, wannan muka yi kuskure ko. Wa alaikum salam. Na? Eh to za mu zo kan shi insha Allah. Eh za mu zo kan shi sati mai zuwa, za mu ji fiƙiwan da ke cikin haka, shin mace za ta iya shugabanci a dace kenan? Na.
Wannan ya nuna kuma shi Annabi Sulaiman bai san gaibu ba duk da wannan tarin.
Wannan yana Annabi Sulaiman duk da Allah ya bashi irin cikan mulkin nan, amma akwai abin da bai sani ba, shine gaibi. Ku duba wanda yake jin firar tsuntsaye, ashe abin da Allah ya sanar da kai ba gaibu ba ne. Duk wannan abin Allah ne ya sanar da shi jin muryan tsuntsaye da dabbobi da sauransu. Duk da akwai tattauna shin yana jin muryan sauran dabbobi? Domin ana an kawo ullimna mantiqat tayr, tsuntsaye aka sanar da mu tattauna su.
To tattaunawan kuma sauran halittu fa yana ji? Akwai malaman da suka kawo cewa bai ji, amma lallai siyakin nasoshin Qur'ani yana cewa dukan dabbobi yana jin tattaunawansu. Tun daga maganar tururuwa ma ya ji ko? To kaga min babu aula an kawo jinsin tsuntsaye, ga jinsin kuma ƙwari. To ina ga kuma tumakai da shanaye da sauransu. Dan ga kuma suratul Sad ne, to za ga kuma a siyakin ya nuna haka, cewa yana jin kowane irin wato tattaunawa kenan. Ya nuna annabawa ba su ma ba san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da su. To abin da suka sani bai zama gaibu mu a wurin mu gaibu ne, amma a wurin su ba gaibu ba ne, domin Allah ne ya sanar da su. Da haka ba za ka ce annabawa sun san gaibu kwata kwata. Na'am. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. آمين. وعليكم السلام.